Turƙashi, J-Town ya bankaɗo wasu manyan sirrika a kan Bana, auren Rahama Sadau ya mutu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Aminu J-Town. A yanzu ya bankaɗo wasu manya-manyan sirrika akan Umar Bana, inda yake magana akan cewar a kwanakin baya dama Umar Bana ya fito ya ce ya samu hatsari, inda har ta kai ta kawo aka fasa masa gilas ɗin mota. To a yanzu dai an gano cewar duk wannan abu shiri ne na Umar Bana, yana so 'yan masana'antar TikTok da na Kannywood da kuma al'ummar duniya gaba ɗaya su taimaka masa ne. Don haka wannan abu ƙarya ne. Masu sauraron mu, sannan za ku ga yanda aka hango Rahama Sadau tana ta tiƙar rawa, inda ake ta zargin aurenta ya mutu. Masu sauraron mu, ba tare da na cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Bana, da hannunka ka fasa motanka da gora, kuma goron polisawa ma sun riƙe, har kace goron da barayi suka tare ka suka bibbige maka mota. Na ɗaya kenan. Na biyu, Bana, da kai ka ba da kuɗi akan a siyo tattabara guda biyu, akan idan aka je a sa maka jinin su a jikinka. Na uku, kai ka siyo reza da kuɗinka ka ba wa yaro ka ce yanka ka. Ni ka ce in yi, nace ni ko kaza ma idan na kiwon su a gida ba na iya yankawa, sai dai in kira yara su yanka mun. Idan ka isa ka fito ka karya to nan maganganu. Idan ka fito ka ce maganganu da Yusuf Zango ya faɗa karya ne, to wallahi na daina maka bidiyo har abada. Idan kuma ba haka ba, har abada ina nan ina maka bidiyo, ba wanda ya sai ana ni maka bidiyo. Eh, masu kira na kuna bani shawarwari, alhamdulillah ina ɗaukan shawarwarin ku. Kun ga na rage bidiyon, amma fa ba zan daina yin bidiyon ba. Na rage ne, amma ba zan daina ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, masu min bidiyo kuna zagi na akan Bana.
Wato mala annabi yayi gaskiya. Akwai wani hadisi ingantacce a man ayyara akahu bi zambirin lam ya muta ta amalu, akan masu tozarta mutane. Eh, duk wanda zai tozarta dan uwan shi akan yana aikata wani laifi, to kai ma ba za ka mutu ba sai Allah ya tozarta ka, ya sa ka aikata kwatankwacin irin wannan aikin. Shi kuma ba na tanan ƙarshen shi ya zo. Wato jama'a, da farko za mu yi kira ga 'yan sandan jihar Maiduguri, in dai da gaske aiki kuke tsakaninku da Allah, in da gaske aiki kuke da sojojin da ke Maiduguri. Bana ya fito ya bidiyo ya ce 'yan ta'adda ne suka sare shi, suka yanka shi, suka faffasa mai mota. Yanzu gashi wanda aka yi plan ɗin da shi da kansa ya fito ya ce da su aka shirya komai, jin tattabara ne. In ba manta ba, akwai lokacin da Bana ya kidnapping kanshi da kansa ya fito. Wannan aikin da ya yi na fasa mai mota, saboda ya rena 'yan sandan Maiduguri, har da ku za a haɗa baki da ke kuma munafukai ne. Kuka ɗauke shi kuka kai shi station. Kun san gaskiya, wanda wallahi da ku 'yan sandan Maiduguri da ku ake haɗa baki ba ne yake abin da yake. Idan ba da 'yan sandan Maiduguri ake haɗa baki ba ne yake abin da yake, yanka kanshi ya fasa motar shi ya mutane kazafi, ku ɗaure masa gindi ba. Me yasa yaron nan yake ta bidiyo, yayi bidiyo ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, akan cewa da shi aka haɗa baki ba na shi yawa kansa abin nan? Har yau ba mu ji cewa kun kira bana ku invite din shi ko addressing din shi ku yi akan abin da yake yi ba. Ku ce kuma bana ba yaron ku ba ne, ba ku kuke saka shi ba. Mutumin da zai iya kidnapping kanshi da kansa, ya ji wa kanshi ciwo, ya fasa kan motarsa, ya ji wa kanshi ciwo, amma gaskiya ta fito ku kasa kama shi. Inda wani ne da yau kun ɗauke shi kun kama sa. Wannan fa yaran bana ne, su ba ne yake sawa da su kafe musu ci mutuncin mu. Wannan Yusuf Zangon ba abin da bai faɗa a kanmu ba, wanda saka shi ake bai da hujja, bai da dalili. Ban dai taɓa kula shi ba, saboda ni ba kowa nake kula a TikTok ba. In na wuce na wuce. Akwai mutanen da in za su shekara 1000 suna zagi na, na fi ƙarfin wallahi ka faɗa in faɗa. Wallahi in na wuce layi na wuce ta. Amma gashi wato sai sa ku yan biyu da ba ne yake zuwa wai shi yaron Betara. Da kun san girman zubar muku mutuncin da ba ne yake da yake haɗa sunan shi da Betara, da in ya shigo biyu uwarsa za ku ci ku hana shi. Iya ba na zubar muku mutuncin da yake yi, iya ba na. Ko mu muna so mu dinga ɗauko aikin Betara da ya yi na alkhairi, saboda babu ɗan majalisa irin shi a Najeriya mu faɗa. Amma sanadin bana na haɗa sunan shi da ku, wallahi yasa ba na iya ɗauko aikin Betaran faɗa, saboda kuna renan dabbobi, kuna renan akuyoyi. Allah ya sa mu dace. 'Yan sandan Maiduguri, inda daga kuke aiki, ya kamata ku kama bana, saboda bana yana kidnapping kansa da kansa, bana yana yanka kanshi da kansa, yana zubarwa Maiduguri da gwamnatin Maiduguri mutunci. Ba a taɓa dan social media da yake kaskantar da 'yan Maiduguri, yake ja muku baƙin jini irin bana ba wallahi.
Masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Aminu J Town ya bankaɗo wasu manya-manyan sirrika akan Umar Bana, inda ya faifaye komai a fili. Inda dai Aminu J Town yake magana akan cewar a kwanakin baya dama Umar Bana ya fito yana magana akan cewar ya gamu da hatsari, inda 'yan daba suka kama shi, ko kuma dai mu ce 'yan ta'adda suka fasa masa glass ɗin mota. To a yanzu fa Aminu J Town ya bankaɗo sirrikan, inda ya ce fa wannan abu da Umar Bana ya yi duka shiri ne, domin kuwa ba wasu 'yan ta'adda da suka yi wannan. Inda kuma ya yi kira ga hukumar jihar Maiduguri da ta ƙwamushe shi, sannan ta tuhume shi akan me yasa ya wannan. Sannan kun ga yanayin yadda aka hango Rahama Sadau, inda ake ta zargin cewar aurenta fa ya mutu, domin kuwa in dai ba wai aurenta ya mutu ba, ai haka kawai dai ba za a ganta tana ta tiƙar rawa ba, duk da dai tsohuwar 'yar masana'antar TikTok ce da Kannywood a yanzu. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wani labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe,